Ga Allah Maɗaukakin sarki, ya yi su ga Allah Maɗaukakin sarki. Kada mutum ya yi ma wani daga cikin halittun Allah, daɗa mala'iku ne ko annabawa da manzanni ko gami garin mutane ko aljanu, ba a yi, sai dai a aikatar da wannan nau'in ibada ga Allah Maɗaukakin sarki shi. Bangare na uku, kashi na abin da ɓangare na uku da aka ce abin da cikin kaɗaita shi da abin da yake kwance shi, wato shi ne ɓangaren sunayen shi da sifofin shi. Sunayen Allah Maɗaukakin sarki to ba a sanya ma kowa su, ba a haɗa wani da Allah a cikin sunayen shi. Haka ma sifofin shi, ba a haɗa wani da shi a cikin sifofin shi. Wannan shi ne ma'anar kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki a cikin abubuwan da yake banta da su. Bisa ga wannan sai mu gano cewa tauhidi kenan ya kasu kashi uku. Bayan mun ji ma'anar tauhidi, to muka koma kuma dangane da tauhidi din, shi kuma tauhidi ya kasu kashi uku. Na farko akwai tauhidul uluhiyya, na biyu da abin nan akwai tauhidul rububiyya, na biyu akwai tauhidul uluhiyya, sannan kashi na uku shine tauhidul asma was sifat. Tauhidul rububiyya shine kaɗaita Allah da ayyukan shi. Tauhidul uluhiyya shine kaɗaita Allah da bauta. Tauhidul asma was sifat shine kaɗaita Allah madaukakin sarki da sunayen shi da sifofin shi. Ba a kiran wani da sunan shi. Yadda ake ce mai Allahu, to babu wani cikin samai da ƙasai da za a ce mai Allahu, babu wani da za a ce mai Allah ba. Yadda ake kira ne Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Kaza, ba wani da za a kira da wannan suna. Sai dai a ce ma mutum Abdurrahman ko a ce ma mutum Rahman, amma ba a ce ma wani Ar-Rahman da alifun da lamun da ma'arifa sai Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. A wannan kashi na tauhidi gida uku, Allah madaukakin sarki ya tabbatar da shi a cikin suratul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, har ya zuwa ƙarshen sura. Wannan kashe-kashen tauhidin guda uku, suratul Fatiha tana kunshe da su. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan kenan a taƙaice. Mun ji ma'anar tauhidi a larabce, mun ji ma'anar shi a shari'ance, musamman ɓangaren malaman tauhidi. Sannan mun ji kashe-kashen tauhidi, cewa tauhidi ya kasu kashi uku. Bayan shi, abu na huɗu shine matsayi da daraja da kima da falaloli na tauhidi. Tauhidi yana da kima, yana da daraja, yana da matsayi, yana da falala.